Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama sauran labaran duniya daga bakin Sarfilu Hashim Gumel.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Ƙungiyar 'yan bindiga ta ƙasar Sudan da ke yaƙi da sojojin ƙasar a wani ƙazamin rikici na kusan shekara guda ta amince da wani ƙuduri da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya na nema a tsagaita wuta a cikin watan Ramadan mai alfarma. Ƙungiyar Rapid Support Force ta faɗi a yau Asabar cewa tana fata ƙudurin zai taimaka wajen kai agajin jin kai da ake buƙata ga miliyoyin mutanen Sudan da faɗa ya ritsa da su. Kwamitin sulhu mai wakilai 15 ya kaɗa ƙuri'a daga garin birnin jaya a ranar Juma'a domin amincewa da ƙudurin Birtaniya ta gabatar. Ana sa ran za a fara azumin watan Ramadan ranar Litinin ko kuma ranar Talata. Tuni sojojin suka goyi bayan kiran da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya na tsagaita wuta a watan Ramadan. Sudan ta faɗa cikin rudani a tsakiyar watan Afrilu lokacin da aka daɗe ana takun saƙa tsakanin sojojinta da na RSF faɗan tituna. Iyalai da dama a kudancin birnin Rafa na Gaza sun rasa matsugunai a yau Asabar, lokacin da sojojin Isra'ila suka kai hari kan ɗaya daga cikin hasumiya mafi girma a wurin, inda suka ce shingan Hamas na amfani da shi wajen shirya kai hare-hare kan Isra'ila. Ba a samu asarar rai ba. Harin na Isra'ila na ƙara matsin lamba a ɓangaren ƙarshe na yankin da bata kai hari ba, kuma sama da Falasɗina miliyan 1 da suka rasa matsugunan suke samun mafaka. Ɗaya daga cikin mutane 300 mazauna wannan husumiyar da ke da tazarar mita 500 da ya kan iyaka da Masar ya shaida kamfanin dillancin labaran Reuters cewa Isra'ila ta ba su gargaɗi na tsawon mintuna 30 na su gudu daga ginin da daddare. A ɗaya ɓangaren kuma, sojojin Amurka da ƙawayenta sun harbo jiragen sama marasa matuƙa guda 15 da 'yan tawayen Yemen da ke samun goyon bayan Iran suka harba a tekun Bahar Maliya da tekun Aden a ranar Asabar, in ji rundunar sojin Amurka. Jin kaɗan bayan haka, 'yan tawayen sun yi ikirarin kai harin, inda suka ce sun harba makamai masu linzami kan wani jirgin ruwa na kasuwanci na Amurka, tare da harba jirage marasa matuka akan jiragen ruwan yaƙin Amurka a Bahar Maliya da tekun Aden. Wannan dai na ɗaya daga cikin hare-hare mafi girma da tun da mayaƙan Houthi suka fara a watan Nuwamba. A wani farmakin jiragen yaƙi marasa matuƙi da makamai masu linzami kan jiragen ruwa a yankin tekun Bahar Maliya masu muhimmanci ga kasuwancin duniya, a matsayin goyon baya ga Falastinawa a yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas da ke samun goyon bayan Iran a zirin Gaza. Babbar rundunar sojan Amurka ko CENTCOM ta ce babban harin na Houthi ya faru ne kafin wayewar gari a cikin tekun Bahar Maliya da makwabciyar gabar tekun Aden. An yi ta harbe-harbe a Port-au-Prince a daren Juma'a, wani wakilin AFP a wurin ya ji da kansa, yayin da mazauna yankin ke neman mafaka a cikin wani tashin hankali na baya-bayan nan a babban birnin ƙasar Haiti. Yanayin jin ƙai na ci gaba taɓarɓarewa, kuma ƙungiyoyin agaji da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi gargaɗin ƙarancin magunguna da kayan abinci bayan da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai suka haifar da tarzoma a cikin al'ummar yankin Caribbean da ke fama da rikici a makon jiya. A cewa wani ɗan jarida na AFP da ke wurin, an ji ƙara harbe-harbe a faɗin babban birnin ƙasar da yammacin ranar Juma'a, musamman a gundumomin Torgu da Pakot da Lalu da Kanef da ke kudu maso yammacin ƙasar. Mazauna cikin firgici sun yi ta tururuwa don neman mafaka, inda shaidu suka shaida wa AFP cewa sun ga arangama tsakanin jami'an 'yan sanda da 'yan bindiga, yayin daga dukkan alamu gungun 'yan bindigan ke ƙoƙarin ƙwace ikon ofishin 'yan sanda a tsakiyar birnin. Wani jirgin sama mai saukar ungulu da ke sintiri akan iyakar Amurka da Mexico ya yi hatsari a jiya Juma'a, inda ya kashe sojojin ƙasar biyu da kuma wani jami'in tsaron kan iyakokin Amurka, in ji rundunar sojin Amurka. A cikin wata sanarwa ta fitar, rundunar haɗin gwiwa ta Amurka ta ce jirgin sama mai saukar ungulu na UH-72 Lakota Da ke aikin tallafa aikin kare iyakar kudu maso yammacin Amurka ya faɗo da misalin ƙarfe 2:50 na rana agogon yankin jiya Juma'a, yayin da yake gudanar da ayyukan sintiri a kusa da birnin Rio de Grande na jihar Texas. Sanarwar rundunar haɗin gwiwan ta Amurka ta ce wani soja ya samu rauni. Sanarwar ta ce ba za a bayyana sunayen waɗanda aka kashen ba har sai an sanar da 'yan uwansu abin da ya faru. Ana kan binciken musabbabin hatsarin. Kamfanin dillancin labaran Associated Press ya ambato wani jami'in gundumar ya rawaito cewa waɗanda ke cikin jirgin sun haɗa da mace ɗaya da maza uku. Rahoton ya ce mutumin da ya jikkata na cikin mawuyacin hali.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Muna wa mai sauraro maraba da shigowa zauren VOA. Har yanzu muna jihar Agadez na ƙasar Nijar, inda wakilin sashen Hausa Hamid Mahmud yake tattaunawa da mahalarta zauren kan soke dokar haramta safarar bakin haure a Nijar. Musa Bashir yana bayani kan tsarin wayar da kan waɗanda abin ya shafa. Sai lokaci ya kubuce mana. Yau za mu ci gaba da sauraron shawarar Musa Bashir. Bismillah, Malam.
Sai dai abin da ya fi kyau ana sensibilisation, ana waye mutane kai na in kai haka ga laifin da zai same ka, ko kuma su ma kansu bakin hauren su gyara irin zaman su, tunda gaskiya mutum shi ma sai ya gyara zaman shi don wani abu kai ya zo masa. Kamar yanzu kaga muna kwanta musu, muka samu dama kamar su gane mace ya kamata ta yi shiga wadda irin tamu ce. Yawa mace kin hoto da wata ƙasa, kin zo ƙasar musulmi, kuma ki wata shiga wadda ke da kanki kin yi provoken mutum. To tunda kaga ɓangaren shari'a ana cewa abu da ake cewa provocation. Don akwai provocation da kake yi, ke mace kin sa ƙananan kaya, kin yadda kika sha hankalin wani, wani abu ya faru da ke, to dole sai an yi magana wannan ƙananan kayan da kika sa kika sha hankalin shi. To muna dan musu jawabi mu ce mu nan al'adun mu ba haka ba ne, ku yi dubara ku nemi hijabi sai ku saka, ba wanda zai iya ma ganewa in ba kun yi magana ba ya ce a wannan ai ba ai ƙasa ba ce, ai wannan ai yare ce. To zai wahala kaga an gane irin wannan. To amma in suka saka hijabi kaga an ɓace. To yanzu dai muna ba su irin jawaban suna ganewa, kuma irin ƙara da za su iya kawowa sai ga kamar gaskiya a zo wasu a matsayin ba yin haure, sai ga mutum ya zo gidan gwamnati sai gan shi da ɗan kilot a matsayin shi na namiji da debarda da kilot, kuma ka zo gurin hukuma da ƙananan kaya, ka zo gurin hukuma ka ce ƙara kaka, to ya kamata ka girma tutar ƙasa da za ka shigo, inda za ka shigo inda hukuma ce ta ƙasa za ka ga tuta. To wannan ya kamata a girma ƙasa. Muna kwanta musu in za su shigo wannan gurin su shiga mai kyau wadda za a karɓe su hannu biyu. To muna cikin irin muna ba su irin wannan jawaban, Allah ba mu dama duka muna yi.
Idan muka dawo wurinka, Malam Aminu, yau kusan watanni 3 da aka soke wannan doka, kuma 'yan kasuwa suna ɗaya daga cikin da suka yi murna matuƙa da wannan soke doka. Shin kun samu wani sauyi ganin cewa yau watanni 3 ta fuskar da aka soke wannan doka?
A gaskiya sauyi dai sai a ce ana cikin jira, ana cikin jira, saboda abu ne ya riga ya faru, kamar ciwo ne in aka riga aka kamu ai dole sai an warke tukwanan sannan za a samu a murmure.
Ko magani da sannu sannu.
Yawwa, magani da sannu sannu ke zuwa ba, sai a hankali daga baya dai in abin ya kankama, tunda gaskiya ai har yanzu abin bai kankama ba, ana dai yi da guda biyu uku haka kan suna dan jajjefawa, amma irin yadda aka san caga can caga ta Agadas da yadda aka santa yanzu ko rabin ta babu a gaskiya. Sai dai a gaba.
Illa dokar a can baya ta muku?
Eh, dokar gaskiya ta kawo koma baya fiye da yadda baka zato, saboda da yawa sun rasa ayyukansu. Akwai fami ma za a ce maka ma wanda da yawa sun tarwatse, wasu yanzu ba wai mazajen ba, matan ma ba su. Akwai wanda yake ni na san shi lokacin caga yana da mace ta kai fudu, amma yanzu matan ma ba su ba ma shi ba, babu ba abin da za a yi, babu ba ta ɗaukuwa, illa ce aka yi ba ƙarama ba, sai dai Allah ya ka sauƙin abu.
Malam Isuf Emud, Ku ne kuka sha gwagwarmayar ganin cewa dokar an soke ta ta hanyar shawarwari ga hukumomin kansu ko kuma gwamnatin Nijar, musamman ma dai wannan gwamnatin ta soji. Kuna ɗaya daga cikin wanda kuka ba da shawara na a soke wannan dokar, har gangamin da kuka yi na goyon bayan soji, babban dalilin ma yin shi soke dokar da kuma dakarun ƙasashen ƙetare da suke cikin ƙasar Nijar a jibge da su tattara su bar ƙasar. Sai gashi yanzu gwamnati ta soke wannan dokar. Shi yanzu bayan soke dokar kuma, wani irin shawarwari ne ya kamata ku ba wa gwamnatin dan ganin cewa dokar ta bata zo da wani sabon salo ba na daban, maimakon a ci amfaninta sai a ga rashin amfaninta ya fi amfaninta yawa?
Wala, don ka mu fatanmu ka soke dokar ga ya zo da waɗansu illoli daban, haka zai ba makiya dama magunguna bisa kan sokewar ga da aka yi.
Haka.
Yanzu abin da su al'umma suka sani da, in an ganka da bakin haure, in ce an ganka da bugwari, kamar an ganka da ƙwaya. Me yanzu kana iya hulɗa ka da su, ana iya ganin ku ba tare da an kama ka ba. To wannan shine talakawan suka sani. Me babu waɗansu ka'idodi da aka fiddo na cewa yanzu masu so su yi sana'ar ga ta yadda za su bi. Su 'yan sana'ar gasarin da aka aza musu wanda ya kamata su yi don gwamnati ta amfana da wannan abin da ake cewa migration, wannan fatauci, su kuma al'umma su amfana. Kenan yanzu shawarar da muka mun ma ba da ta tun ba yau ba da su gwamnati, musamman nan Agadez, tunda akwai hukumomi na Agadez, suna iya fiddo sari na ga su 'yan caga hanyar da ya kamata su bi domin wannan sana'a su su ci amfaninta, su kuma hukumomin gari su ci amfaninta, su kuma bakin hauren su samu hankalinsu ya kwanta, san da cewa lalle yanzu suna iya zuwa kuma su ta yi ba tare da sun gamu da matsalolin da suka gama a kwanakin ba. Saboda kakkumance da suna da yawa waɗanda aka zibge na Agades, su kan kansu ba zama Agades son zama Agades ba suke, saboda sun zo ne don su yi gaba. An zo an jibge su har ya kai ma hulda tsakaninsu da al'umma ta zama matsala sosai, dan an samu korafi da dama bisa kan waɗanda aka zibge nan. Wani bi suna ma 'yan gari ƙwace, fade da dire-dire dai haka. Su kan kansu to ba fatan su ne ba haka. Kenan yanzu babban burin mu, kamar yadda shi Aminu ya ce, caga hayyo bata dawo ba kamar yadda aka santa da. Yadda na ce muku, hayyo labari bai kai ga sauran waɗanda su ne aka sani, saboda shi wannan migration, fataucin nan, 'yan Niger in sun yi su je Libi ne. Mai waɗanda suke zuwa don su ta Turai kin nan, yawancinsu su ne 'yan Gambia, 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Ghana da 'yan Nigeria. Ba yawancinsu ba 'yan Niger ne. 'Yan Niger mun san muna zuwa Alger, Libi, mai waɗanda suke zuba kuɗi sosai bisa kan wannan sana'a, wanda idan ka ce baka jika 100 ka kai shi Libiya baka, to su ne masu fitarwa daga Ghana, daga ƙasashe na CEDEAO wadancan. Mai 'yan Niger dama wannan zirga-zirga zuwa Libi, Alger mun santa. Kenan yanzu fatanmu kan su waɗancan 'yan yawo, 'yan ƙasashen can su samu labari, su rinka zo mana a dubbai kowace rana. Ya kamata nan mu fuddo tsarin da in sun zo za su zuwa su ji daɗin zuwan da suka yi, kuma su samu su ta cikin lokacin da suke so ba tare da an takura musu ba, kuma a yi yadda su 'yan cuwa-cuwa za su ci amfana, su ci riba a sana'ar gata su, da ita meri ta samu tana hayya kuɗin shigowa waɗanda za ta iya aikin gari da su, insha Allah.
Bilal Afunano, tun bayan soke dokar yanzu ya za a kwatanta yadda baki ke zuwa cikin tasha domin su tafi Turai ko su tafi Libya ko Algeria?
Yanzu maganar da za mu yi, duka maganganu an yi su. Doka ita ce take da baibayin kowa, da baibayin karhe ce. An babu doka ba abin da za a yi. Ku duba cikin gida da kanshin babu doka, abin da ke zama. Yanzu kun da zancen caga, wanga yaro yanzu ya ɗauko zancen wani mutum ya kawo maka mutanen, ka gan shi da halin shi ma ka san shi ba mutum ba ne. To mu abin da muke fata, muna so a yi shi tun da aiki da muka sani ne. Dan caga ya zamanto wane ne, kuma zai kama ka mutane, wa ya kama wannan mutane, kuma wani irin mutane ne wanda kai ka kawo. Amma dai mutum jalau jalau ka gan shi kama mahaukaci, ya ga wannan da buhu ya jawo shi, ga wanda kuma ya jawo shi, shi da kanshi bai sabin da da sai ya sha wani abu hankalin shi fita, ya dinga zuwa yana gudu kawai. Muna kallon su sai su babu mamaki. Kenan ya zamanto tsarin da kuka ce yanzu, dokar da kuka ce yanzu, a zamanto ni.
Misali, ni ina da gidana ko ina da wurina ko cikin tasha nake wani waje, an san ni wane ne, kuma wai bani inci yi wanga aikin. Bayan shi bahaman, to na yi shi bahaman, na mai da shi bahaman. Kenan kai magabaci ne, kuma kana da dokarka da kanka, kana da takardun ka yadda maka yanzu babu da baibai ga mutum sai fediru da kashe fudu. Kenan su ne da babu su. Ka ga mu da mutane can ka cika mota ka kai wa mu ko muka ganta can daji muka mota, wata a mata 24 mil, wata a mata 12 mil, wata a mata 8 mil. Rashin gaskiya kenan. To ta bi gaskiya ba mai ka mota da an saida ka, sandika ta saida ka ko polisi ta saida ka, za ka fiddo fediru kashe fudu ba abin da sai ke maka. Ga iyakacin mutanen ka nan tsakanin ka da mai iko. Kenan yanzu mai mota da kanshi caga ku yi mata lokaci, yana yi wa karewa za ta yi, saboda yau mutum ya je can in cika mai mota.